An yi hayaniya a baya a tsakanin 'yan jam'iyya, don faɗan cikin gida muke kiran shi. To daidai gwargwado zuwa yanzu ina so in tabbatar maka mun samu dama an zauna an daidaitu, babu wani matsala mu yanzu a maganar tafiyar mu ta jam'iyyar PDP a ƙasa da kuma duk inda muka samu kanmu.
To amma ga shi akwai wata gamayya da ta fito har da ma 'yan jam'iyyar PDP da dama, ku ba kwa cikin su?
A ba mu cikin su, mu 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma PDP muke, kuma PDP zami. Ba laifi ba ne idan 'yan haɗakan sun so su zo a tafi tare a jam'iyyar PDP don muka da wannan gwamnatin. Za mu so sai su zo mu haɗa hannu, don ba wani wanda zai iya tsayawa da kafansa ya ce shi kaɗai zai iya yi. Idan suka zo za mu haɗu mu ceci al'ummar Najeriya daga halin da muka samu kanmu.
Wasu za su ga kamar ku riga ku rasa ta goma shi na wannan PDP nan, kamata ya ku ku haƙura kawai ku bi wannan haɗaka ko gamayya da wasu 'yan jam'iyyar ku suke yi, kawai ku haɗa ƙarfi da ƙarfi a can.
Da sanatoci 40 da wani abu, da 'yan majalisar tarayya kusan 100 da wani abu, da ciyamomi na ƙananan hukumomi da kansiloli. Ba ni na so in tabbatar maka mu abin da ya rage mana a jam'iyyance yanzu shine taro na ƙasa, National Convention kenan, da za mu zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar PDP. A zaman da muka yi na majalisar koli na jam'iyya ranar Laraba da ta wuce, mun riga mun samu matsaya. Za a sake wani zaman na majalisar koli ranar 23, 24 da 25 na watan Yuli don mu tabbatar da kwamitocin da za su fito da tsare-tsare na zonin na shugabanci da kuma na ofisoshi da za a taka a matakun zaɓe da za a yi na ƙasa baki ɗaya.
Kana magana kuna nan gaba za ku shirya babban taro, amma gashi ana ta ganin yadda ake ta dadewa ana barin jam'iyyar nan taku, kama daga matakin tarayya har ma da jihar Kaduna inda ka fito. Baka ganin kamar watakila za a ce an watse an bar ku?
Mutane yanzu, musamman mataki na tarayya da ake cewa NPDP na fita, suna fita, sun san abin da suka yi ne. Na san maganin Delta kake da kuma Akwa Ibom. So duk abin da yake faruwa ba wani abu ne sabo ba. A baya in ba ka manta ba an yi irin wannan kayaniya.
To amma misali a nan jihar ka ta Kaduna, ai kusan gagga da aka san su a jam'iyyar taku kusan duk sun fice a yanzu.
Ka san ita fa siyasan nan ba wai ribabban riga ba ce fa. Dan siyasa mai wanda yake ƙasa da tawagaci da jama'ansa su ne za ka ga in sun fita jama'an nasu sun bi su, to shine za ka ce an samu matsala. Bari ka gani mu gama convention ɗinmu, amma mu PDP na nan, kuma da yardan Allah duk wanda yake da ra'ayi yake da sha'awa za mu rungume su mu tafi tare. Amma mu lahiya Allah muke, kuma da yardan Allah za mu dawo da kafafuwanmu.